العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 4 ga watan Safar, hijira 1445, wanda ya dace da daren 20 ga watan Augustus Ab 2023. Allah malaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma a yanzu dai mun tabbatar da cewa za mu karanta muktasar ne na Sheikh Ahmad Shakir na Ibn Kathir.
Na'am.
To, abin da ya shafi shimfiɗa na Fatiha, za mu yi watakila kwana 2 ko mako 2 muna karanta shi kenan, kafin daga nan karatun ya zamanto normal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Fatiha. Wa hiya makkiyya wa qila madaniyya. Suratul Fatiha saukar Makka ce, wato an saukar da ita kafin hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wasu malaman tafsiri sun ce a Madina aka saukar da ita. Wa yuqalu nazalat marratayn, marratan bi Makka wa marratan bil Madina. Wasu malamai sun ce Suratul Fatiha ta sauko sau biyu. Saukan farko ta yi ta wato kafin hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi na Makka an saukar masa Suratul Fatiha. Bayan ya koma Madina an sake maimaita saukar da Suratul Fatiha gare shi. Wasu maluma sun faɗi haka. Wato akwai zatuttuka uku kenan. Sura ce yar Makka, wanda wannan Ibnu Kasir yana cewa wal awwalu ashbah, wannan shi ya fi kama, ma'ana shi ya fi ƙarfi, cewa Suratul Fatiha an saukar da ita ne a Makka kuma ba a maimaita saukar da ita ba. Wa hiya sab'u ayatin bila khilaf. Suratul Fatiha ayoyin ta bakwai ne ba tare da saɓani ba. Illa dai waɗanne ne ayoyin? Wasu suna cewa bismillah ita kanta aya ce, da kuma ghairil maghdubi alaihim har zuwa siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin kuma a matsayin aya. Shine ma'anan wa hiya sab'u ayatin bila khilaf. Ayoyin ta bakwai ne ba tare da saɓani ba wurin maluman tafsiri. Wa inna maktalafu fil basmala. Abinda maluman tafsiri suka saba game da ayoyin Fatiha shine kan abin da ya shafi basmala, bismillahir rahmanir rahim. Hal hiya ayatun mustaqillatun min awwaliha kama huwa al-mashhur an jumhur qurra'il Kufa wa qawlu jama'atin min as-sahabati wat tabi'ina wa khalqun min al-khalaf? An yi saɓani ne game da basmala. Shin basmala kam ayatun mustaqilla, aya ce mai zaman kanta cikin Suratul Fatiha? Wato min awwaliha, aya ce mai zaman kanta a farkon Suratul Fatiha. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, aya ta ɗaya kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, aya ta biyu.
Kama huwa al-mashhuru an jumhuri qurra'il Kufa, kamar yadda wannan shine zance mafi shahara a wurin masana Alqur'ani ko masana ƙira'ar Alqur'ani na garin Kufa. Wato masana Alqur'ani na garin Kufa su ne Abubakar Asim ibn Abin Najud, Asim Asim da ake cewa ɗin nan, da kuma Hamzatu ibn Habib Az-Zayyat, ko Hamzatu ibn Habib ibn Imara ibn Ismail Az-Zayyat, da kuma Ali ibn Hamza al-Kisa'i. Waɗanda ana kiransu ƙurra'u madrasatil Kufa. Akwai ƙurra madrasatil Kufa, akwai ƙurra'u madrasatil Basra da madrasatil Madina, kamar haka. Wa qawlu jama'atin min as-sahaba, kuma wanda hakan shine maganar wasu mutane da ɗan dama daga cikin sahabbai, wa tabi'in, da kuma tabi'ai, wa khalqin min al-khalafi, da wasu maluma da yawa daga cikin yan baya. Wannan maganar farko kenan. Aw ba'dhi aya, ko kuma basmala kam sashi ne na aya, kamar da wannan wani kauli ne cikin masabar Shafi'iyya. Domin Hanafiya sun tafi, masabar Hanafiya sun tafi akan cewa ita Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan wato wata aya ce mustaqilla mai zaman kanta, aya ce cikakkiya da Allah maɗaukin sarki ya saukar tsakanin kowace, tsakanin sura da sura, in banda tsakanin Anfal da Tauba. Sai kuma tana matsayin sashin sura, sashin aya a cikin Suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To saboda haka masabar Hanafiya, basmala ba aya bace daga cikin Suratul Fatiha, amma aya ce mustaqilla da take tsakanin surori. Malikiya sun tafi akan cewa basmala wato ba aya bace cikin ayoyin Alkur'ani, in ka ebe kasancewarta wani sashi na aya cikin Suratul Namli. A wurin Malikiya, a Suratul Namli ne kawai Bismillahir Rahmanir Rahim ke matsayin ayar Alkur'ani, amma sauran surori ana karantawa ne domin ya zamanto kyakkyawan mabuɗi ga surar da za a fara karantawa. Shafi'iyya su sun tafi akan cewa basmala aya ce daga cikin Suratul Fatiha. Wato idan kana ƙirga ayoyin Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim zaka ce ayar farko kenan, sai Alhamdulillahi Rabbil Alamin, abin nan aya ta biyu. To amma basmala game da sauran surori, to nan an samu zantuttuka guda uku a cikin mashabar Shafi'iyya. Akwai waɗanda suke ganin cewa ita basmalan matsayin aya ce a cikin kowace sura, wato a farkon kowace sura, wato aya ce a Suratul Baqara. Idan za a ambaci Suratul Baqara, a ce Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ta farko kenan, Alif Lam Mim, a ce aya ta biyu. Wannan shine ma'ana aya ce mai zaman kanta a farkon kowace sura. Magana ta biyu a cikin masabar Hanafiya a Shafi'iyya shine basmala sashin aya ce a farkon kowace sura, amma kuma aya ce cikakkiya a Suratul Fatiha, kamar yadda muka ce a cikin Suratul Namli, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga basmala tana matsayin sashi na wannan aya. To haka nan In ka ebe Fatiha daga Suratul Baqara har zuwa ƙarshe Suratul Nas, basmala tana matsayin sashin aya, wato ita da ayar farko sai su zamanto ayar farko kenan ga sura. Kun fahimci maganar? To zance na uku, basmala wato ba aya bace cikin sauran surori in ka ebe Fatiha. Saboda haka masabar Shafi'iyya basmala aya ce cikin suratul Fatiha, amma kuma sauran surorin akwai zantuttuka guda uku. Zance na ƙarshe da muka ambata a nan, basmala ba aya bace cikin kowace sura in ka ebe suratul Fatiha ɗin. To Imam Ahmad an ruwaito maganganu wajen uku, ko kuma kusan maganganun dukkan waɗannan malamai yana da fatawa a irin tasu. To shi yasa a nan Ibn Kasir da kuma wanda ya iktisarin littafinsa yake cewa wa khalqun min al-khalafi aw ba'du ayatin, ko kuma sashi ne na aya. Sashi ne na ayan nan babu wanda ya faɗi abin in banda, ko kuma mu ce zance ne kawai cikin gidan mashabar Shafi'iyya wanda ya kamata a gane. Aw la tu'addu min awwaliha bil kulliyya min al-qurra'i wal fuqaha, kamar da haka abin yake wurin maluman Madina daga cikin masana Alqur'ani ko maluman ƙira'a na Madina da kuma fuqaha al Madina. Domin kaga mun ce masabar Imam Malik shine laysa min alqur'ani, basmala bata daga cikin Alqur'ani. Ambaton da ake a farkon surorin nan duka ba ana ambaton da ba ne a matsayin aya ce cikin surorin. Babu inda take matsayin ɓangare na Alqur'ani in banda cikin Suratul Namli, nan ma sashi ne na aya, ba aya ce guda ba. Ala thalathati aqwalin. Ibn Kasir ya ce basmala game da Fatiha matsayinta aya ko ba aya ba akwai zantuttuka guda uku. Ya ce sai ya ce takriruha insha Allah ta'ala wa bihi thiqa. Da sannu wato masabobi ko ambaton maganganun malamai zai zo nan gaba insha Allah ta'ala, kuma Allah shine abin amincewa, shine abin dogaro. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce cikin sahihinsa fi awwal kitab tafsir, a farkon babin tafsiri, ya ce wa summiyat ummul kitab, ay wa summiyatil fatihatu ummul kitabi, wato an kira Fatiha da sunan ummul kitab, wato uwar littafi ko uwar Alqur'ani. Alkitab din ana nufin Alqur'ani an li'annahu yubda'u bi kitabatiha fil masahib. Dalilin da yasa ake kiranta ummul kitab saboda ana fara rubuta ta a cikin mushaf. In ka ɗauki littafin Alƙur'ani za ga cewa farkon abin da ake rubutawa shine me? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan wa yubda'u bi qira'atiha fi salati, haka nan kuma ana fara karanta ta a cikin sallah ga malaman da suke ganin cewa ita wato yanki ne na Suratul Fatiha. Amma banda Malikiya, banda Hanafiya, su ba sa karanta bismillah. An fahimci abin? Shafi'iyya masabarsu shine dole ne mai karatun Fatiha, mai sallah, ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma idan karatun bayyane ne, a bayyane za a karanta. Yanzu kamar sallar magariba, liman yana kabbarar harama zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ko Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, a bayyane idan karatu ne da ake yi a bayyane. In kuma asirce ne, bayan kabbarar harama zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ko Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. A masabar Hanabila nan ma sun ɗauki ruwayar cewa bismillah tana cikin Fatiha, saboda haka suna karanta bismillah.
Illa dai a masabar Hanabila, sawa'un karatun sallan nan karatu ne da za a yi shi a ɓoye ko a bayyane, to bismillah ba za a bayyana ta ba. Saboda haka da a sallan magariba ko sallan isha'i ko sallar asuba, da liman ya yi kabbarar harama, to zai bismillahir rahmanir rahim a asirce, daga nan kuma sai ya fara karatun Fatiha a bayyane. An fahimci abin?
Na'am.
A mashabar Malikiya da mashabar Hanafiya, wanda su bismillah ba aya ba ce cikin Suratul Fatiha, ba sa karanta basmala. Da an yi kabbarar harama sai alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma kowanne ne yana da hujja cikin masaba da ya riƙe. Na'am. Wa yubda'u bi qira'atiha fi salati. Abinda yasa shi Imam Ibn Kathir, mai tafsir Ibn Kathir, ba Shafi'i ne, shi yasa kaga wani lokaci zai yi magana, dole kaga maganarsa ta fi ƙarfi a harkar Shafi'iyya, masabar Shafi'iyya da ya dace cikinta. Shi yasa ya ce wa yubda'u bi qira'atiha fi salati, kuma ana fara karanta ta a cikin sallah. Gaskiyar lamari ba dukkan malamai ba, masu ganinta a matsayin aya ce cikin Suratul Fatiha su suke fara karanta ta a cikin sallah kafin su fara karatun alhamdulillahi rabbil alamin. Kun gane? Wakila, wasu malamai kuma sun ce innama summiyat bidhalika liruju'i ma'ani alqur'ani kullihi ila ma tadammanathu. Wasu kuma sun ce wato summiyat bidhalika, an kira ta da Ummul Kitab ko uwar Alqur'ani. Me yasa? Liruju'i ma'ani alqur'ani kullihi, saboda dawowar ma'anonin Alqur'ani gaba ɗayansu, ila ma tadammanathu, zuwa ga abin da ita Fatihan, ma'anar da Fatihan ta kunsa. Fatiha ta ƙunshi ma'anar yabon Allah Maɗaukakin Sarki da sifanta shi da siffofi mafiya daraja, mafiya ƙima, da tabbatar masa da mulkin ranar ƙiyama, da tabbatar masa da cewa shi kaɗai ya cancanci ibada, da kuma tabbatar da bukatun bayansa zuwa gare shi. Wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, har zuwa ƙarshe. Saboda haka abin da Alkur'ani ya zo tabbatarwa kenan, tabbatar da girman Allah da cancantarsa ga yabo da godiya, da kuma cewa shine mamallakin komi da komi, daga cikin har da babbar ranar nan da babu wata rana mafi wadda tafi ta girma, ranar kiyama, da kuma kaɗaituwarsa da cancantar ibada, da kuma shi kaɗai ake nufa da neman taimako. Wannan shine dama abin da dukkan abin da Alkur'ani ya zo tabbatarwa. To ganin cewa wato ma'anonin da Alkur'ani ya kunsa duka za su dawo zuwa ga abin da ita Suratul Fatiha ita kaɗinta ta kunsa, wannan yasa kenan aka kira ta da uwar Alkur'ani. Haka wasu maluma suka ce. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari, imamul mufassirin, ya ce wal arabu, Larabawa, tusammi kulla jami'in amran aw muqaddaman aw jami'in aw muqaddamin li amrin. Wato Laraba sun kasance suna kiran duk wani abu da ya tara ma'anar wani al'amari, ko ya zamanto shi ake gabatarwa cikin wani al'amari. Idza kana lahu tawabi'u tatba'uhu huwa laha imamun jami'un. Wato idan ya zamanto abin da ya tara al'amarin yana da wasu al'amura da suke bin sa, kuma shi ya haɗe dukkan ma'anonin da suka ƙunsa, to Larabawa sun kasance suna kiran duk wanda ke da irin wannan matsayi umman, uwa. Fatakulu, Larabawa suna cewa lil jildati allati tajma'u dimagha, ga fatan nan da ta haɗa ƙwaƙwalwar mutum, ana kiranta me? Ummar ra'asi ko ummur ra'asi, ana kiranta uwar kai. Sannan wa yusammuna liwa aljaishi, suna kiran wato jagoran tuta na mayaka ko jagoran mayaka ko komandan mayaka, Shine ma'ana liwa'ul jaishi ko abin nan rayatul jaishi, shine warayatihim allati yajtami'una tataha, wato da tuta ko kuma jagora, komandan da runduna ke tattaruwa ƙarƙashinsa, shi ma suna kiransa umman, saboda duka ya haɗa ma'anarsu gaba ɗaya a matsayinsa na shine jagoransu, don shi zai ce su yi, su yi, shi zai ce su bari, su bari. Wa yuqalu laha aidan, har yanzu ita suratul Fatiha ana kiranta al-Fatiha. Kaga suna biyu kenan, mun samu suna biyu. Ana kiranta Ummul Kitab, sannan kuma ana kiranta al-Fatiha. Me yasa ake kiranta al-Fatiha? Li'annaha tuftatahu biha al-qira'atu, domin ana buɗe qira'a da ita ga wanda zai yi sallah, zai karanta ta, zai karanta ta dole. Suratul Fatiha karanta ta farilla ne. Sannan waftatahat as-sahabatu biha kitabatal mushaf al-imam, kuma sahabbai wato sun buɗe rubutun mushaf, al-mushaf al-imam. Wane ne al-mushaf al-imam? Al-mushaf al-imam shine mushafin nan da Sayyidina Usman ya rubuta, yana isa aka rubuta bayan an yi taro don suka da aka samun bambanci, aka rubuta nuska, sannan nuskan aka sake naskinta, ko dai aka yi naski huɗu, aka tura ɗaya Kufa, aka tura ɗaya abin nan Basra, sannan aka tura ɗaya Sham, Dimashq, sannan ɗaya kuma aka je shi a Madina wurin khalifa. Idan kofi huɗu ne, wasu na cewa an yi kofi shida, wasu na cewa an yi kofi bakwai, wasu na cewa kofi takwas. Idan a kofi takwas ne sai da na Usman ya yi, ɗaya yana wurinsa yana Madina, ɗaya an tura shi a Makka domin fa'idar mutanen Makka, biyu kenan. Ɗaya an tura shi zuwa Kufa, garin Kufa, uku. Ɗaya an tura shi garin Basra, huɗu. Ɗaya an tura shi Damashka, nawa? Biyar. Ɗaya an tura shi Yaman, nawa? Shida. Ɗaya an tura shi Bahrain, nawa? Ɗaya an tura shi Masar, nawa? Takwas. An fahimta? Idan kuma shida ne, to sai kuma a ƙara ragewa, a rage Masar da Bahrain, a bar Yaman da Damashq da Basra da Kufa da Makka da Madina. Dama dai Madina kam nan ne ginshiki, sai kuma Kufa da Basra, waɗannan suna biye, domin manya-manyan garuruwa ne da musulmi sahabbai suka kafa, kuma akwai cika ginshiƙan manyan maluma a wannan wuri. In ba ku manta ba, manya-manyan ƙira'o'i, shugabannin ƙira'o'i suna nan, wanda muka ambata yanzu mutum uku, wanda abin nan masu wanda suka yi ruwaito ruwaya daga wurin sojin mutum shida kenan, su abin nan ƙira'o'i shida duk daga Kufa. To haka kuma Basra, nan ne inda nan aka fara kirkiro harkar nahu a ilmance. Bayan an samu kamar shekara 100, mutanen Kufa su ma suka samu yancin kansu, da zamanto aka samu abin da aka kira Madrasatul Kufa ko Madrasatul Kufa ga ilmin nahu. To almuhim a nan da Ibnu Kasir ya ce waftatahat sahabatu biha kitabat al-mushaf al-imam. Al-mushaf al-imam wato jagoran mushaf alqur'ani da abin nan version da aka yi ittifaki a kansa. Daga nan kuma sauran aka kokona su, aka rarraba wayannan da aka yi naski, aka sake rubuta su, aka tura manya-manyan garuruwan musulmi. Wasaha tasmiyatuha bis-sab'il masani. Haka nan kuma har yanzu ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran suratul Fatiha da menene? As-sab'ul mathani. As-sab'ul mathani.
Wato bakwai abin maimaitawa, almathani abin karantawa, a sake karantawa, a sake karantawa. Don Fatiha ayoyinta bakwai ne, kuma ana yawan maimaita ta kullum a cikin sallah da wasu gurare. Ƙalu, suka ce, me yasa aka kira ta kuma bakwai abin maimaitawa? Li'annaha tuthanna fi salah, domin ana maimaita ta cikin sallah, kowace raka'a za a karanta Fatiha. Wa tuqra'u fi kulli raka'atin, ana karanta ta cikin kowace raka'a. Wa in kana lil abin nan lil masani ma'anan ukhar ko ma'anan akhar, ko da yake masani yana da wani ma'ana daban, amma a nan ma'anarsa tana nufin yawan maimaitawa. Kama sayati bayanu fi mawdihi, kamar yadda in mun zo bayanin wala qarata naka abin nan.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
An zo wannan aya za a yi ƙarin bayani sosai. Shi yake nufi da cewa kama sayati bayanu fi mawdi'ihi insha Allah, kamar yadda bayanin haka zai zo a bigiran san Allah yadda. Warawal Imamu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala fi ummi alquran, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana ko ya ce game da Suratul Fatiha, wato shine ita ce Ummul Qur'an din. Yace hiya Ummul Qur'an, Fatihan nan ita ce Ummul Qur'an, ita ce uwar Alqur'ani. Wa hiya sab'ul mathani, kuma ita ce bakwai abin maimaitawa. Wa hiya alqur'anul azim, kuma ita ce ma Alqur'ani mai girma. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi daga sahabi Abu Huraira cikin Musnad ɗinsa. Wa rawahu Ibnu Jarir, hakanan Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito wannan hadisi cikin tafsirinsa aidan binawihi, da kwatankwacin wannan lafazi. Wa rawal Hafiz Abi Bakar, Abu Bakar al-Hafiz, babban malamin hadisi Abubakar Ahmad ibn Mardawaihi, ya ruwaito an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, qala, Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin sab'u ayatin. Suran nan ta alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe ayoyinta bakwai ne. Ga yadda ayoyin suke. Bismillahir rahmanir rahim ihdahunna. Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan ɗaya ne daga cikin ayoyin Alqur'ani. Kun ga madogarar masabar Shafi'iyya da wanda ke tare da su, kamar fatawar da aka fi fifitawa cikin masabar, fatawar Imam Ahmad da aka fi rinjarawa cikin masabar Hambaliya. Wa hiya sab'ul mathani, kuma Fatihan nan ita ce as-sab'ul mathani wal qur'anul azim. Wa hiya Ummul kitab, ita ce Ummul kitab. Wa fatihatul kitab, ita ce kuma mabudin littafi, kuma mabudin Alqur'ani ko fatihatul kitab. Wa qarrawahu ad-Daraqutni, wannan hadisi Imam ad-Daraqutni ya ruwaito shi aidan an Abi Huraira, daga Abu Huraira, marfu'an, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, binawihi, da kwatankwacin wannan, au mithlihi, ko da kwatankwacin wannan duk dai. Wa qala, wato Imamu Daraqutni ya ce, kulluhum thiqatun, duk mazajen wannan isnadi wato yardaddu ne. Wa rawahu al-Baihaqi, kuma Imamu al-Baihaqi ya ruwaito wannan hadisi an Aliyin, wato daga Sayyidina Ali, wa Ibn Abbas, da Sayyidina Ibn Abbas, wa Abi Huraira, da Sayyidina Ibn Abu Huraira, annahum fassaru qawlahu ta'ala, cewa wayannan sahabbai guda uku, Ali ibn Abi Talib, Abdullahi ibn Abbas, Abu Huraira, duk sun fassara qawlahu ta'ala, faɗarsa madaukakin sarki, wala qad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'anil azim. Sun fassara sab'an min al-masani ɗin nan bil Fatiha, da cewa Fatiha ake nufi.
Wa annal basmalata hiya al-ayatu sabi'a, kuma basmala ita ce aya ta bakwai. Aya ta farko a fara kirgawa da ita, sa'an har a ƙarshe. Ba wai tana nufin sai ka fara alhamdulillah rabbil alamin wala dallin sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, ba haka ake nufi ba. Duk da zahirin maganarsa abin da ke nunawa kenan ko wa annal basmalata hiya al-ayatu sabi'a, kaga basmala ita ce aya ta bakwai. A tana cikin aya ta abin nan, tana cikin ayoyi bakwai minha ta. Wannan shine bayanin da ko mulakkasin bayanin da Ibn Kathir ya yi game da sunayen Fatihatul Kitab, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya lakasa mana, ya takaita mana su. Ga sunan dai ba a taƙaice kenan. Ashe in ka koma Ibn Kasir, ba mu san kwana nawa za ka yi ba kana kafin ka kai ƙarshen wannan maganar. Ya kawo hadisai da yawa sosai. To sai kuma fadlul Fatiha, falalar suratul Fatiha. Rawal Imamu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa, an Abi Sa'idin ibn al-Mu'alla, daga Abu Sa'id bin al-Mu'alla, ba Abu Sa'id al-Khudri ba, radiyallahu anhu qala, Abu Sa'id ibn al-Mu'alla shi ma sahabi ne, yace kuntu usalli, na kasance ina sallah. Fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kira ni, Aba Sa'id. Kuma ya ji kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma yana sane da cewa tabbas ya ji shi, amma yana cikin sallah. Saboda haka Abu Sa'id ya ce falam ujibhu, ban amsa wa annabi ba, hatta sallaitu, wato har sai da na gama sallah. Da na gama sallah, fa ataituhu, sai na zo masa. Faƙala, sai ya ce, ma'ana sai ya ce da shi, ma manaka an ta'tiyani, me ya hana ka ka zo mini lokacin da na kira ka, Abu Sa'id? Ƙala, sai ya ce, ƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni kuntu usalli, a lokacin na kasance ina sallah ne, shi yasa ban amsa ba, shi yasa ban zo ba. Ƙala, sai annabi ya ce, alam yaqulillahu ta'ala, shin Allah bai ce bane, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi?
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Sai annabi ya ce wa sahabi Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, shin Allah bai ce ba, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗannan da kuka yi imani, istajibu lillah, ku amsa wa Allah, walin rasuli, da manzon da manzonsa, da manzon, iza da'akum, idan ya kira ku, idan Allah ya kira ku ko manzo ya kira ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai raya ku. Allah bai ce ku idan manzo ya kira ku ku amsa ba? Me yasa baka amsa min ba? Da wannan hadisi maluma da dama suka tafi akan cewa idan annabi ya kira mai sallah, dole ne ya amsa.
Allahu akbar.
Amma dai ba wanda yake da wannan matsayi sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, to daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, ya ce la'u'allimannaka a'zama suratin fil Qur'an, zan sanar da kai mafi girman surori cikin Alƙur'ani. Zan sanar da kai mafi darajan surori cikin Alƙur'ani. Ka ce mafi girma, wani ya ce tsawo. Ka san kuma dai wanda suka fi Fatiha tsawo suna da yawa sosai. Ana nufin mafi girman daraja. Zan sanar da kai mafi girman sura Ma'ana mafi darajar sura fil Qur'ani, cikin Alqur'ani, qabla an takhruja min al masjid, kafin ka fita daga masallacin. Abu Sa'id qala, Abu Sa'id ya ce, fa akhadha bi yadi, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannuna. Falamma arada an yakhruja min al masjid, to ana nan ana nan, to lokacin da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nufin fita ya bar masallacin, qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka qulta, ai lalle kai ai ka ce, law allimannaka azama suratin fil Qur'an. Ba ɗazu ka gaya mini ba, ka ce tabbas zan sanar da kai mafi girman sura Alqur'ani, gashi kuma na ga su kana son ka fita ba tare da ka gaya min ba, ya manzon Allah. Kala, sai ya ce, na'am, haka ne na gaya maka. To ga babbar, ga surar tafi kowace sura girma, Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Hiya as-sab'ul mathani, ita ce as-sab'ul mathani, wal qur'anul azim alladhi utituhu, da alqur'ani mai girma da aka bani. Wa rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito cikin sahihinsa, Abu Dawud ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, wa Nasa'i, Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, wa Ibn Majah, Ibn Majah shi ma ya ruwaito cikin sunan ɗinsa. Wa rawahu al-Waqidi, har yanzu Imam al-Waqidi ya ruwaito wannan hadisi an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, daga sahabi Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, an Ubay ibn Ka'ab, daga sahabi Ubay ibn Ka'ab. Fa dhakara nahwahu, ya ambaci kwatankwacin wannan hadisi da kuka ji yanzu. Wa qad waqa fil Muwatta lil Imam Malik ibn Anas, ya auku ko ya zo ko an rubuta cikin Muwaddan Imam Malik ma yan baki tambihu alai, wanda ya dace mu faɗakar da maganarsa, mu yi bayani a kansa yanzu. Fa innahu rawahu Malikun, wannan hadisi da kuka ji Imam Malik ya ruwaito shi, anil Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub al-Huraqi, daga Ala bin Abdurrahman bin Yaqub al-Huraqi, anna Aba Sa'idin, cewa Abu Sa'id maula ibn Amir, wato maulan Ibn Amir ibn Quraiz, akhbarahum, ya ba su labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nada Ubay ibn Ka'ab, annabi cewa ya kira Ubay ibn Ka'ab, wa huwa yusalli fil masjid, alhalin shi Ubay ibn Ka'ab yana sallah a masallaci. Falamma faragha min salatihi lahiqa, lokacin da shi Ubay ibn Ka'ab ya gama sallarsa sai ya je ya samu Annabi. Qala, sai ya ce, fawada annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala yadi, Annabi sai ya sanya ɗora hannunsa akan hannuna, in ji Ubay ibn Ka'ab kenan. Wa huwa yuridu an yakhruja min babil masjid, alhali shi Annabi yana son ya fita ta ƙofar masallaci, mata ya bar masallacin. Sun makala, sai ya ce, inni, lalle ni Ubay ibn Ka'ab, la arju an takhruja min babil, na'am, la arju alla takhruja min babil masjid hatta ta'lama suratan ma unzila fi at-taurati wala fi al-injili wala fi al-furqani mithluha. Yace wa Ubay ibn Ka'ab, lalle ni ina son Allah takhruja min babil masjid, kar ka fita daga ƙofar masallacin nan, hatta ta'lama, har sai ka san suratan, wata sura da ma unzila fi taurati, ba a saukar cikin attaura ba, wala fil injil, haka nan ba a saukar cikin injila ba, wala fil qur'an, fil furqan, haka nan ba a saukar cikin alqur'ani ba, misluha, kwatankwacinta. Qala Ubay ibn Ka'ab ya ce wa Annabi kenan, ya ce wa wanda yake ruwaito musu abin da ya faru, ya ce faja'altu ubti'u fil mashi, sai na zamanto ina tafiya a hankali a hankali don ba na son na fita da wuri, saboda ina son in koyi ko kuma an san wannan surar. Ai raja'a zalika, saboda koyon ko sanin wannan sura da ba a saukar da irin ta cikin Alkurani ba, ba a saukar da Kamarta ba a daraja cikin Alƙur'ani ba, ba a saukar da kamarta a daraja ba cikin Attaura da Injila. Thumma qultu, Ubay ibn Ka'ab ya ce sai na ce, ya Rasulullah, as-suratu allati wa'adtani, gashi kana dab da fita kuma baka suran da kamin alƙawari zaka gaya mini, baka gaya min ba.
Allahu akbar.
Qala, sai annabi ya ce, to kaifa takra'u idza iftatahta as-salah? Ah, Ubay ibn Ka'ab, idan zaka fara sallah me ya wani irin karatu kake yi? Qala, sai ya ce, fa qara'tu alaihi, sai na karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin. To kun ga ma hujjan Malikiya da Hanafiya kenan da suke cewa bismillah ba ta cikin Fatiha. Kaga a lokacin shi Ubay ibn Ka'ab da annabi ya tambaye cewa wane ne, me kake karantawa in kana sallah? Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya kama karanta Fatiha, bai ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kun fahimci hujjan Malikiya da Hanafiya? Yawwa. فقرأت عليه الحمد لله رب العالمين حتى أتيت على آخرها، har na kawo ƙarshenta, waladdallin. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, hiya hadhihi sura, ita ce wannan surar da ba a saukar da irinta ba a daraja cikin Alkur'ani, ba a saukar da irinta a daraja cikin Taura, ba a saukar da irinta a daraja cikin Injila ba. Hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utitu, kuma ita ce sab'ul masani da Alqur'ani mai girma da aka bani. Wannan shine hadisin da ya zo cikin Muwatta Imam Malik. Kaga an ambaci Aba Sa'id ko? Aba Sa'id maula Amir ibn Quraiz. To saboda haka Ibnu Kasir ya ce yana da kyau a yi tambihi kan wannan hadisin, kada wani ya samu, wato kada abin ya rikitar da mai abin nan, wani ya ga hadisan guda biyu kamar za su rikitar da shi. Ya ce to fa Abu Sa'id haza, Abu Sa'id da ke cikin wannan hadisi, Aba Sa'id maula ibn Amir ibn Quraiz, laysa bi Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, ba shine Abu Sa'id sahabin nan a wancan hadisi na farko ba. An fahimta? Yawwa. Kama taqadahu Ibn al-Athir fi Jami' al-Usuli wa man tabi'ahu. Domin Ibn al-Asir cikin littafinsa ya samu wahami, littafinsa Jami' al-Usul, ya maida a wannan Abu Sa'id na wannan hadisi na Muwadda shine Abu Sa'id na wancan hadisi na su Imam Ahmad da su Buhari da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Kun gane? Yawwa. Fa inna min al-Mu'alla sahabiyyun ansariyun. Wancan Ibn al-Mu'alla din, Sa'idu Aba Sa'id ibn al-Mu'alla, shi sahabi ne kuma ba ansari. Wa hadha, shi kuma wannan Abu Sa'id maula ibn Amir ibn Quraiz, shi tabi'i ne, ba wai sahabi ba ne shi. Wa hadha tabi'iyyun min mawali Khuza'a. Wannan sahabi ne, a tabi'i ne daga cikin ‘yantattun bayin ƙabilar Khuza'a. Wadi? Shi yasa aka ce maula, ma'anan maula dama ana kiran ‘yantaccen bawa maula, ana kiran wanda ya ‘yanta bawa shi ma maula. Idan kana ka mallaki bawanka ka ‘yanta shi, to kai da ka ‘yanta shi zai kira ka maula, ka zama maulansa. Shi ma kuma kana za ka kira shi maulanka, ma'ana da bawanka ne, yanzu ka mai da shi ‘yantacce. Wadi? Saboda haka suna ne guda yakan ɗauki akasi. Min asma'il abdad, abinda Laraba suke kira asma'il abdad, za ga wata kalma ɗaya sunan abin nan ya zamanto ma'anarta haske da ma'anarta duhu. A cikin Suratul Qalam, a kissar wato yaran nan da suka yi rowa bayan mutuwar mahaifinsu, za su je girbe gonarsu, suka ce to kada a gaya wa talakawa don su je su daddame su, kullum haka suke yi da ake wa mahaifinsu. An suka je za a je a yi girbi, kowa ya je domin ya samu abin nan a taimaka masa.
Saboda haka suka ce, to mu yanzu ba za mu yi haka ba tunda babanmu ba nan. Saboda haka mu yi su asubanci, kar a gaya kowa. Mu tafi da asuba mu je mu yi girbin mu, mu dawo, ba wani wanda ya sani. To suna zuwa shikenan sai suka ga cewa duk ta gonar ta ƙone, fa asbahat kassarim. Kaga as-sarim a nan ana nufin ta zama to kamar duhun dare, ta ƙone, babu ita, Allah ya aiko da wuta ta ƙona ta. Saboda haka as-sarim na ɗaukan haske, as-sarim yana ɗaukan duhu. Ya danganta ya siyaƙin maganar, nan ne za ka fahimci wace ma'ana ake nufi. Haka shi ma maula, lafazin maula yana ɗaukan jagora, yana ɗaukan wanda ake jagoranta. Ya danganci da wani cikin wani siyaƙi ne ya zo. Yawwa. Aha, ina muke?
وذاك حديث صحيح متصل.
Na'am. Wa dhaka alhadisu muttasilun sahihun. Wancan hadisi da muka karanta na Abu Sa'id ibn al-Mu'alla hadisi ne muttasil sahihi, hadisi ne sahihi. Wa hadha zahiruhu annahu munqati'un. Shi kuma wannan a zahirinsa munqati ne, domin tabi'i ai bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida mun gode wa Ibn Kasir da ya ba mu ita a nan. In lam yakun sami'ahu Abu Sa'id haza an Ubay min Ubay ibn Ka'b, matuƙar dai shi Abu Sa'id, wato Maula ibn Amir din, bai ji shi daga shi sahabi Ubay ibn Ka'ab ba. Fa in kana qad sami'ahu minhu fa huwa ala sharti Muslimin. In kuma ya ji shi daga gare shi, to ya zo a bisa sharadin abin nan Muslim. Wallahu alam. To ban sani ba, ina ga ko mu kwana nan, don muka ce za mu karanta wannan hadisi da ke gaba yana da girma sosai. Ina ga bari mu kwana nan, ko mu akwai abin nan tambaya sai a tambaya.
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم حتى في صلاة الفرضية. Ko sallan farilla ne kana yi mun zai wallahi ina kaza ka yi gida.
Eh, dama wanda suka tafi a wannan ai ba su ware ko sallar nafila ko abin nan ba, ko sallar farilla ce, idan manzo ya kira ka ka amsa, saboda wannan hadisin.
Wannan ɗin kuma idan mutum yana sallar nafila wani ne ya kira shi?
A'a, ai mun riga mun faɗa tun ɗazu, muka ce ai babu wanda yake da wannan, domin sallah ai akwai shigulla a cikin ta, haka Annabi ya sifanta ta. Shi yasa ba a magana, ba a komai, saboda akwai aikace aikacen da ke cikin ta ma sun ishe ka. Amma kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan zaka amsa masa, domin shi Abu Sa'id al-Mu'alla da bai amsa ba, Annabi ya ga masa cewa, ah, baka karanta ba ne cikin Alqur'ani Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum? Kenan idan manzo, ni a matsayina na manzo na kira ka, sai ka amsa ai, duk da kana cikin shugula kana ganawa da Ubangijinka, amma dai a matsayina na manzo in na kira ka sai ka amsa. Na'am.
Kisan da wani suke kawa na Juraij.
Eh, na me?
Dan sallar nafila ne kamar mahaifa suka kira wai da ya amsa.
A to, dai ko da wasu sun faɗi wannan, wasu wanda ake girmamawa, amma dai abin da yake zahiri ko kuma zance wanda mafi inganci shine sallah tana akwai shugula sosai a ciki, mutum yana shagaltuwa da abin nan da ganawa da ubangijinsa. Amma babu shakkan akwai wata maslaha ko aya za a yi aikace aikace abin nan, wani zai faɗa rijiya ko akwai wani abu, ko baka amsan ba za a samu wani abu wanda yake tarattabu ala zalika, wani abu wanda yake mai cutarwa, babu laifi mutum ya amsa. Na'am.
Maganar bismillah. Ita bismillah nan, menene hikiman buɗe kowace sura da ita da ita?
Kamar wani shashi ne na wani suka ce wani shashi ne ko daga cikin aya, ba ma aya ba ce. Kuma kowace sura kuma sai an buɗe shi da ita sannan kuma.
To, ai duk abin da ya zamanto ya zo cikin shari'a akwai hikima a ciki, sawa'un mun gane hikimar ko ba mu gane ba. Almuhim dai yanzu ya zo dai a shar'ance a bisa ittifaki ana buɗe kowace sura da bismillah. In ka ebe suratul bara'a ko suratul tauba, ita ce ba a buɗewa da bismillah. Me yasa ba a buɗe da bismillah? Wasu sun ce dama sura ita sura ce ɗaya, Anfal da Tauba da sura ɗaya ce. Wasu kuma sun ce a to ai ta fara ne da tsanani maganan takobi, saboda haka ya zama to ba munasabar a ambaci Allah da rahamarsa da wane ne a farkonta. Almuhim dai shari'a ta zo mana da cewa kowace sura za a buɗe ta da basmala in ka ebe suratul tauba. Kuma tabbas akwai hikima a ciki, ai ko ma don ka samu lada, ka tara kanka lada, ai ya isa. Sannan kuma ai dama an ce duk wani aiki, kullu amrin zibadin la yubda'u bi bismillah fa huwa abtar, fa huwa aqta. Duk wani aiki wanda yake mai muhimmanci wanda ba ambata shi, ba a fara shi da sunan Allah ba, to ya zama mai kyakkyawan albarka. Sannan ko a wasiƙar Sulaimana ai kaga rubuta ne da Bilkisu abin nan, Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa ya ba wa Huda Huda ta kai wa Bilkisu ko sarauniyar abin nan Saba, da ta buɗe karanta ce to innahu min Suleiman, wannan wasiƙa daga Suleiman ne, wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, kuma shi an fara shi da Bismillahir rahmanir rahim. Saboda ka abu muhimmi a fara shi da sunan Allah. Farawa da sunan Allah kuma babu shakka akwai neman tabarruki da neman lada da yawa. Ta yi kuma an kai tunani haka, kai ma a matsayinka na ɗalibin ilimi mai kishi mai abin nan, watakila za ka samu mana hikimomi wajen 100 ma a hankali, sannu a hankali kana tunawa.
Ga ma kowace sura ka san ka kare wannan zaka shiga wata.
Ce daga cikin To ga wata hikima ma yanzu.
Kowanne ma ai.
Da ka yi bismillah kaga yanzu ka gama wata sura ne, ka san za ka shiga sabuwar sura. Menene, Abbas?
Matsayin shi suratul Tauba. Idan mutum yana karanta suratul Tauba bai fara da bismillah ba, sai zo ya kwana a tsakiya. Duk sa'ad da ya tashi zai zo ya ci gaba da karatu, shin ya halatta ya fara da bismillah kafin ya ci gaba da karatu, ko kuma kawai gaba ɗayan surar nan duk inda mutum zai tashi ba zai karanta bismillah ba?
Farko dai ya kamata ka san cewa in ba farkon sura ba, dama maganan fara da bismillah an karatun Alkurani ne, ai abin da za a fara kawai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka fahimta? Saboda haka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in tsakiyar sura ne sai ka fara sura, ba sai ka ce bismillah ba. Amma dai ni ba zan iya haramta maka farawa da bismillah ba, tunda dai ai ana magana ne farkon Tauba, ba a ce kuma kowace aya ba. Amma dai kuma ya kamata kowa ya san cewa dama bismillah ita a farkon sura ne. Idan ba farkon sura za ka karanta ba, tsakiyar sura ko wani ɓangare na sura, in kai isti'aza shikenan kana iya ka ci gaba da karatun ka. Wannan shine asalin lamari. Na'am. Na'am. Maula, eh.
Wanda kuma harshe yanzu zai cewa ɗa zai cewa yawan uwarsa kawu, sannan shi ma kawu sai to ɗan shi ma kawu zai shiga cikin wannan.
A'a, kuma wannan ai gwaranci ne, ba Hausawa suke faɗin wannan ko asalin Hulani da suke kawun, tun da lafazi ne na Hulani. Na fashi na ce ai gwaranci ne wannan. Shi wanda ake ce Hulani suke ce masa kawu, don ba kalma ba ce ta Hausa, kalma ce ta Hulatanci da za ka fahimci wannan in kana sauraron Hulatancin mutane ko Gini ko Kare da ba su da alaka da Hausawa, za ka ji suna amfani da wayannan lafuza. To saboda haka su suna nufin kawu ƙanin uwa ko wan uwa, ba wai shi ƙanin uwan zai kira wanda ƙanwarsa ko yarsa ta haifa kawu ba. In ka ga wasu suna faɗin wannan dai, su in ka san manufarsu shikenan, amma dai ba wannan ba shine ma'anar kawu ba.
Ka fahimce ni? Kuma tunda ba Qur'ani suka saba ba wannan ba, tunda dai su abin da suka riƙe wa kansu kenan, sai a tafi a haka, ba wani abu. Yawa. Na'am. Lokaci yayi? To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.